أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa, Allah ya kawo mu Ramadan. Yau tana 19 ko? Ramadan na 19 ga wata, hijiran ma'aiki Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yana da shekaru 1447, wanda ya daidai da 8 ga watan 3 miladiyan Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2026, idan hakan ya inganta. Ina mana sallama, sallama irin ta 'yan aljanna, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Cikin ikon Allah da amsa ƙudurarsa, idan muka duba muka gani, Ramadan ya zo ƙarshe, domin mun doso goman ƙarshe. A goman ƙarshe, a lokacin jikinki yake ƙasa, a lokacin kike jikin gaji, a lokacin kuma ladan yake ƙaruwa. Lokacin kike jin gajiya, lokacin hankalinki yake komawa kan kayan sallah, lokacin tunanin hawa yake zuwa, haka ne? Lokacin saurayina zai dawo, haka ne? Lokacin kina tunaninki ya fara jirkicewa, a lokacin kuma kike doso ladan da zaki samu a Ramadan, domin a goman ƙarshe ake shiga itikafi, haka ne? A goman ƙarshe ake zakan fidda kai, haka ne ko? A goman ƙarshe ake samun daren Lailatul Qadar, haka ne? A goman ƙarshe Allah subhanahu wataala zai yi budget wanda kina son ke ma sunan ki ya shiga budget ɗin Allah da alkhairi. Ga kuma mutuwa tana bibiyan mu, bomba to bomba, bomba to bomba. Ga wata yanzu take tunanin yadda za ta yi ta yi sata, ga wata yanzu tunaninta baya kan al'umma, ga kuma zaɓe ya doso, haka ne? Ga abubuwa suna ƙara rikicewa, Boko Haram, kidnapping, bandits, duk suna ƙara rikicewa, haka ne? Abubuwa da dama. Mutane yanzu a cikin Ramadan ɗin rashin haƙuri da juriya, aure ya mutu ya fi a ƙirga. Mun gane wannan? A cikin Ramadan ɗin nan aure ya mutu ya fi a ƙirga. Mun gane wannan? Now, a cikin wannan da za mu duba yau, za mu duba menene matsayin 'ya mace, matsayin 'ya mace wajen ginshiki na al'umma da kuma iyalinta. Menene matsayin 'ya mace, ko mu ce menene matsayin 'ya mace musulma, 'ya mace musulma wajen ginshiƙin al'umma da iyalanta? Mun gane wannan? Mu sani cewa Allah subhanahu wata'ala yana cewa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Bai halicci mutum da aljan ba, bai halicci mutum da aljan ba face sai dan mu bautata wa Allah. Wannan shine dalilin halitta. Mun zo duniya dan bauta. Duk lokacin da kika kin zo duniya, me aim ɗinki, me objection ɗinki, me vision ɗinki, me mission ɗinki? Kulli yau ya kamata ki riga duba wannan. Kullum ina faɗa, ba za ki taɓa gane me kike kallo ba, ba ki taɓa gane me kike dubawa ba, sai kin zauna kin duba, kin ɗauki rayuwarki. Shi yasa ilimi yana da amfani matuƙa. Ilimi yana da amfani matuƙa. Sai kin koma tukunna, kin sa ƙwaƙwalwanki, kin yi tunani. Da fa lokacin fa Allah subhanahu wata'ala ya taɓa faɗa, yana cewa a cikin Alkur'ani mai girma: hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura. Inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Ko inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Ko hal ata alal insan, mutum yana tuna, yana dan tunani ko ya duba lokacin da kwata-kwata babu shi a rayuwa.
Kwata-kwata babu shi a rayuwa. Allah Subhanahu Wataala ya zo halicci dan adam da gurbataccen maniyi, ya sanya masa ji, ya sanya masa gani, ya kuma sanya hanyoyi guda biyu, ko mutum ya bi daidai ko ya kauce, babu ruwan Allah, babu ruwan Allah. So dole rayuwa is out of the two, out of the two. Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya ja kunnen mu, ya gaya mana wasu abubuwa guda biyar da dole ki tsaya ki bi. In ɗayan ba dole akwai kishi. Allah shi kaɗai da yake ɗaya tilo, ba shi da kishiya, ba haɗa Allah da komai wajen bauta. Amma duk wani abin da kika sani yana da kishiya, duk wani abin da kika sani yana da kishiya. Rai kishiyansa me? Ban ji ba. Mutuwa. Lafiya me kishiyansa? Kuɗi me kishiyansa? Yaranta me kishiyansa? Ashe kowanne yana da shigo. So dole in ji Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce mana ki tanadin ɗayan. Matukar kina rayuwa akan ɗaya ne ba kya tanadin ɗayan, to akwai matsala. Matukar kina rayuwa akan guda ɗaya ne ba kya tanadin ɗayan, ki rubuta ki aje, wallahi billahi akwai matsala. Ba za ki taɓa ganewa ba. Aka zaki kin ga a rayuwan aure ko akwai soyayya, akwai soyayya, akwai dole dole kawai da kika sani. So ke yarinya yar gaye mai "I love you, I will die because of you, I cannot live because of you, I cannot breathe because of you," kina nan kina kikkifta ido. Ke yarinya, akwai ranar kiyayya. Ki wa kanki tanadi, tanadi. Ke mai yaya, a cikin yaya akwai jarabawa, akwai nagari, akwai na jarabawa. Haka ne ko? Wallahi ba iyawanki ba, ba malantanki ba, ba taka tsantsanki ba, Allah Subhanahu Wataala ya jarabci annabawa. Haka ne, ya jarabci annabawa. Saboda haka ke da Allah ya jarabce ki ya baki ƴaƴa na gari, ke da Allah ya taba ki ya baki ƴaƴa na gari, wallahi ba iyawanki bane. Idan kika duba ya wani lokaci sai ki samu jarabawan yana kan uwan da uban ne, sai Allah ya ba su ƴaƴa na gari. Haka ne ko? Idan suka fara baki labarin kwakwan da suka sha, wani lokacin kuma jarabawan na kan ƴaƴan ne, baya kan iyayen. Haka ne ko ba haka bane? Sai mu duba, ki mai da hankali, ki zauna sosai, mu yi abin da zai amfanar da mu. Mu zauna mu duba, ki ga me kika gyara a cikin Ramadan ɗin da muke tunanin kwanaki 11 ko 12 da ya rage mana. Sai ki zauna ki fara tunani: me na yi a wa'annan kwanakin? Me zan ƙara a wa'annan kwanakin? Wani sadaka na yi? Wani taimako na yi? Marayu nawa na taimaka? Gidanmu me a ciki? Maƙota me na yi? Dangin mamana, dangin babana me na yi? Mijina me na taimake shi da shi da zai alfahari da ni? Ki duba ki gani. Ƙawata me muka yi? Wanda na yi gulmanta, waye zan roƙe ta ta gafarta mu? Abubuwa da dama sai ki fara tunani. So long as kina zaune ba ki irin wannan tunanin, wallahi ke da dabba babu bambanci. Mun gane? Sa'an ina jan kunnen mu ko da yaushe. Mun zauna mun lalace, mun kai rayuwar mu inda ba mu kai kanmu ba. Ya kamata ki zauna ki tattala hankalinki wuri ɗaya, ki sani cewa matukar kin rabu da Allah, kin rabu da rayuwa har abadan abada. Kar ki bari wani rayuwan da zai kai ki shiga uku. Ki zauna ki duba. Sai mu duba a cikin 'ya'yan da muka haifa da mu karan kanmu, mu ma muna buƙatar tarbiyya. To ƙalubalen tarbiyyar nan da muka samu a matsayin ki na 'ya mace da ke so ki gina al'umma, bayan kin tuna da tun asali ba nan, ba a yi ma tunanin ki ba, baki sani ba, Allah ya zo ya hallace ki. Sai aka yi wani zamani na jahiliya. An yi zamanin jahiliya. A zamanin jahiliya, wace ce mace? Wa ya san mace? Me kiman mace? Me darajar mace? Sai ki duba ki gani. Ashe da Musulunci ta zo ta ba mace kima da daraja da martaba, da Musulunci ta yi wa mace gata, ashe yanzu za ki dawo har ki ji sha'awan komawa rayuwa na Yahudu da Nasara, komawa rayuwa na lalacewa, komawa rayuwar da za a yi tir da ke, komawa rayuwar da za ki dinga gurɓata rayuwarki da zina da sata da abubuwan da ba shine ba da shaye-shaye. Za ki riƙa wannan tunanin ki mai da kanki. Ashe kina wani tunanin? To wallahi idan ba kya bazawa a tire, shi yasa na fara bazawa a tire, yanda Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya gaya mana cewa mu kiyaye abubuwa guda biyar kafin biyar su zo mana. Mun gane wannan? Ki kiyaye abubuwa biyar kafin biyar su zo miki. A rayuwa akwai wasu abubuwan da ya kamata ki duba. Za ki zo ke yanzu budurwa, za ki aure, za ki aure, baki san cewa a cikin auren za ki duba tukunna, kina so ki haifi 'ya'ya na gari da za su taimaki al'umma, su taimake ki ke karan kanki. Kina so ki haifi 'ya'yan da za a alfahari da su. To ki sani yar uwa, kar ki aure dan iska.
Ki tabbatar da kin nema miji mai ciyar da ke halal, shayar da ke halal, da sutura halal. Kar soyayyan ƙarya ya ɗebe ki. Soyayya ba ta dawwama sai an gina ta akan gaskiya, an ji tsoron Allah a kanta, an nemi abin da zai riƙe ta. Don wallahi, yar uwa, barki jin gaya miki, soyayya ba a yin ta da talauci. Wallahi ya zo miki da nigan wando, ƙarya ne. Wallahi soyayya ba a yin ta da yunwa. In kin ga idan ki ya zaru, kina ganin shi kina cewa "I love you, I love you, I love you" nan, to tabbas kin cikin koshi ne. Ko ba ka bane? A'a, baki cikin koshi ba, da yunwa zaki iya ganin sa ne? Jiri ba zai kama ki ba? Ba za ki faɗi ba? Datti, babu sabulu, babu Omo, jiki na wari, zaki samu ne? Mijinki ya fito an biyo shi da gudu, a ce ga barawan nan an kama shi, yau yana prison, gobe yana prison. Miji ne wannan? Eh, ta ki yi wa kanki faɗa. Mun gane wannan? Ki yi wa kanki faɗa. Muna ganewa? Mace a zamanin jahiliya, dole ki duba a lokacin fa, mace ba a bata sadaki. Eh, sadakin da kika sani a lokacin jahiliya, ba a bawa mace sadaki. Ɗaya kenan. A lokacin jahiliya ba a bawa mace gado. A lokacin jahiliya ba a bawa mace gado, ba ta da gado. A lokacin jahiliya kowa yana iya gadon mace, kowa yana iya gadon mace. Wani irin kowa muke magana? Muna maganan a lokacin jahiliya ɗanta ma zai iya gadonta. A lokacin jahiliya budurwa idan ta balaga, kawai za a samu town criers ne su ringa ihu, "Akwai budurwa a gidan wane, mai buƙata ya zo." Haka za a zo a yi ta zina da ita, a yi ta zina da ita, a yi ta zina da ita. Idan ta yi ciki sai a tsaye da su, sai ranar da ta aihu sai a nemo wanda ya san kalan mace, irin kama, ya suna da ilimin kama ko, sai a zo. Ko ana yanzu ana DNA, ko yanzu ana DNA. To waɗanda suka san DNA na ƙwaƙwalwa za su iya describe a farcen shi na wannan ne, idan na wannan ne, kaza kaza. Sai a kira su a lokacin, za a ce na wannan ne. Haka za a ɗauke ta gravity. Wanda take zina yanzu tana bisa da wannan rayuwar da muke faɗa, akwai bambanci? A ku gaya mun dan Allah, wacce take zina da wannan rayuwar da na faɗa yanzu akwai bambanci? Wanda take bin namiji ya kai ta bayan gari, akwai bambanci da lokacin jahiliya? To ki gaya mun, ke da aka ce yanzu musulunci ta zo ta sa za a baki sadaki, musulunci ta zo ta miki gata, za a sa shaidu, za a kai ki a baki ɗakin ma in aka nema miki sai an je an duba ɗaki, ba za a nema miki anguwan yan iska ba. Musulunci ya hana saboda protect din mutuncinki da kimarki da darajarki. Za a nema miki wurin da akwai ruwa, za a nema miki wurin da za a iya samun abin da za ki siya na abinci da waye waye, za a nema miki cikin mutane masu inganci wanda suna da addinin musulunci. Za a nema miki ko da ɗaki ɗaya ne. In aka kai ki kuma ba za a bar ki haka window yanda yake masallacin nan ba. Za a kai ki ko a sa miki tabarma, ko a sa miki mattress, ko a sa miki gado. Haka ne? Bayan an miki haka kuma a sake sa labule, ba za a kuma bar ki da ƙofa haka babu, a sake rufe miki ƙofa saboda kina da daraja da kima. Haka ne ko ba ka ba ne? Kina da daraja da kima. Ya siyo cefane ya ka miki daidai gwargwado, yana da sana'a. Kafin baki aure shi, kafin baki aure shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, "Ya masharal shabab, laman istada minkum albata," ya ce, "falyatazawwaj." Ya ku taron samari, ga wanda ya samu iko a cikin ku ya aure, kiwa ya samu ikon hankali, ya samu ikon lafiya, ya samu ikon sana'a, zai iya riƙe mace, kuma ya fada category da zai iya kula da mace a ɓoye da a fili duka zai iya. Kafin fa auren fa, ki ga duk tanadin da musulunci ya miki. Musulunci ne ya zo ya baki sutura mai mutunci. Musulunci ne ya baki sutura mai mutunci. Musulunci ne ya bambanta mace da namiji. Wannan a'a, mace ce, kayan karauce, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'a, ba za ta iya kaza ba, za ta iya kaza ba, za ta iya kaza ba. An keɓance ki ta gefe, kin ce ba haka ba. Ke kin ce ba haka ba. So ba za ki taɓa ganewa ba sai kin zo kin waye rayuwanki a jahiliya da musulunci, sai ki gane wanda rayuwa ke. Wallahi billahi, matan musulmai da yawa rayuwar jahiliya muke har yau. Wallahi billahi, matan musulmai da yawa rayuwar jahiliya muke yi har yanzu. Har yanzu ba fitar da jahiliya ba. To a lokacin jahiliya mun ji na farko, a lokacin jahiliya ɗanki idan baya bukatan ki, baban shi zai mutu, zai gaje ki, ya gaje dukiya. A ɗauke ki, in baya buƙata ya kai ki, wanda ya mu'amala da ke, ya mu'amala, a bashi kuɗi, a bashi kuɗi. Yanzu da kanki, da kanki, last week aka yi program, kun gani ai ban zo last Sunday ba. Rana ita yau, rana ita yau ɗin nan muna Government House. Wasu yara aka kawo gasu a bayan gari. Yanzu Hizba ta je, ku duba ku ga rayuwar da muka koma. Hizba ta je ta yi analysis, ta sunta bayan gari, aka ciro 'ya'ya shegu shegu da ke ji marasa uba da aka haife su a bayan gari sun fi 500. Na rantse da Allah, sun fi 500. Muna ganewa?
A nan da muke a garin nan har sai da jarirai ake ₦100,000, sai mata ta haifi yaro ta sai da shi. Ta san darajar, saboda yaran sun zame mata liability. Haka ne? Wata da aka kawo ta, duka aka mata, duka mai suna duka, idan ta bata gani da shi. Abin da zai baku tsoro, abin da zai baku tsoro, wallahi ba yara ƙanana ba, har da masu wanda suka haifi yara manya. Kina ganin ta, wallahi ba za ki ɗauke ta a kwabo ba, amma tana bayan gari. Daga Maiduguri, daga garinmu Nasarawa State, daga Kano, daga ina, duk yadda kika kira a Najeriya, ga suna a wurin sun zauna. Ashe ke da kike gida kike cin masara, kika samu wuri kina sallah, kika yi haƙuri, kika yi juriya da rayuwar a matsayin ki na ƴa mace, ashe baki samu gata ba. Ki gaya min wannan rayuwan, ke bai biya sisi a kanki ba, ba aure aka ɗaura muku ba, kin je rayuwar da kuɗin bayan gida na wanka wallahi sai sun biya. Sai ki same suna wari kwana 3, kwana 4 ba ta yi wanka ba, sati ba ta yi wanka, saboda ba ta da kuɗin shiga bayan gida. Babu kuɗin shiga bayan gida, babu. Ga suna suna nan jage jage, zaki gansu zage jage, gwanin abin tausayi kuma, amma suna bayan gari. Wani irin rayuwa ne wannan? Daga cikin gari ga yara da yawa a gidajen iyayensu suna wurin, su ma sun koma wurin, ana shaye-shaye, ana waye. Kun san ɗaya daga cikin matsalan? Ɗaya daga cikin matsalan shine bakin iyaye. Ɗaya daga cikin matsalan da ya haifar mana da bayan gari shine bakin iyaye. Shegiya, yar iska, sha sha sha, kaza kaza, ki ta zaginta, kina ta zaginta, kina jefa mata bom, kina jefa mata dafi, kina jefa wa 'ya'ya dafi. Kika yi ta jefa musu, baki sanya musu illa ba, dan baki san darajanki ba a matsayinki na uwa. Haka yi musu, babu albarka a bakinki, babu albarka a bakinki. Wata uwar kwaɗayi ne da ita. Wata uwar duk abin da 'ya'yanta suka kawo za ta sa hannu ta karɓa. Duk abin da 'ya'yanta suka kawo za ta sa hannu ta karɓa. Wata uwar ita take kai 'ya'yanta ta je ta zubar musu da ciki, ta zubar da ciki. Kina ganin Allah ba zai tambaye ki ba? Kin manta da Allah subhanahu wataala yana cewa: "Ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min dhakarin wal unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'il lita'arafu." Allah ce: "Inna akramakum indallahi atqakum." Ya ku mutane, mu muka halice ku daga maza da mata, muka sanya ku garuruwa daban-daban, yare daban-daban, don ku fahimci juna. Allah ya ce wanda ya fi ku a wurin Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Duk abin da zaki, in babu tsoron Allah a ciki, wallahi akwai matsala. Duk abin da zaki tuka, duk abin da zaki, matuƙar babu tsoron Allah a ciki, wallahi akwai matsala. Matukar baki san yaya ake cin halal ba, ya ake cin halal ba, ya ake barin haram ba, matuƙar baki sani ba, ki rubuta ki ajiye, akwai matsala. Mun gane wannan? Matukar a rayuwarki baki san wannan Allah ya hana, wannan Allah bai hana ba, to akwai matsala. Baki neman ilimin abu ba, kin zauna da jahilci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma: "Jahilun mayyit walau kana hayyun." Jahili matacce ne ko da yana raye. Matukar baki san wannan ba, akwai matsala, akwai matsala. Now, a matsayin ki wanda zaki taimaka al'umma ke, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana mafi alkhairin mutane su ne wanda suke amfana da mutane. Dan Allah, dan girman Allah, kin taba zama a rayuwanki kin duba rayuwanki, wani amfanar da jama'a kike yi? Kin taba zama kin tambaye kanki wani amfanar da jama'a? Wata wallahi gaisuwa idan za ta yi wannan, bata sani da za ta yi gaisuwan ba. Gaisuwa wannan bata sani ba. Godiya wannan, in za ta kin bata abu ta miki godiya, wallahi bata iya ba. To an gode. Annabi sallallahu alaihi da ya karantar da mu tukwici, tukwici sai da ya karantar da mu. Dan wanda ya daure ya ɗauki abinka ya baka, ya ɗauki abu ya baka, to wallahi tallahi yana da mutunci. Ki duba ki gani, a musulunci zaki je karɓan bashi, Allah da kansa ya ce ku mayar wa masu amana, ku mayar musu da amanan su. Amana ne bashi ko ba amana ba ne? Amma yadda amanan da Allah subhanahu wataala ya ɗauka ya baki mayar. Amma wata za ta ce na ci na lahira. Ɗabi'a babu. Mutum babu ɗabi'a ba bambanci shi da dabba. Mutum babu ɗabi'a ba bambanci shi da dabba. Kina zaune tana kuna gidan haya tare, dan ki neme ta tsokala saboda mijinta yana dan kawo mata tattasai, tumatur, albasa tana ci, sai ki ɗauko ruwa ko ki watsa mata a bakin ƙofa don a fito a yi dambe. Saboda ya kawo nama, kina so ki zubar da naman ya je ƙasa, kina so a yi dambe ki kiba naman. Ki ta neman ta tsokana, ki ta neman ta tsokana. An kawo ta, kin sa mata ido fififi, ki shiga ɗakin ta ki ga me ake yi. Mijinki ya dawo, ke baki iya cewa mijinki sanda zuwa ba. Mijin wata kina nan kina dariya, "Baban Musa, ka dawo ne, ina gajiya, sanda zuwa." Kina ta dariya don a ce kina da kirki, saboda in sun raba lemu su san miki. Shegen kwaɗayi. Eh, babu nutsuwa.
Mun gane wannan? Me Musulunci bai mana ba? Musulunci ne ba mu yanci, ya gaya mana cewa ɗalabul ilmi faridatan ala kulli muslim wal muslimati, ko neman ilimi farilla ne akan namiji da mace. Farilla aka ce. Kina zaune a gida minti ɗaya baki san yanda zaki tursasa ki nema ilimin ba, sai ki zauna. Tsarki wannan baki iya ba. Tsarki, in ana maganar tsarki baki iya ba. Alwala baki iya ba. Tsarki baki iya ba. Alwala baki iya ba. Sallah baki iya ba. Suturan da zai shaki sallah baki iya ba. An zo haila, haila kwanan ki nawa baki sani ba. Yaya idan hailan ki ya ɗauke, ya zaki gane? Baki sani ba, sai Ramadan ta zo. Tambayan ma kina tambaya na baki ansa baki gane shi ba. Ba fa ganewa kika yi ba, kar ki ɗauka kin gane. Wallahi baki gane ba. Kina bada ansa baki san me kike yi ba, baki gane ba. Haka zai, wallahi ba a ganewa. To so ɗaya shekara kike tambaya, ya zaki ki gane? Mu ji tsoron Allah. Ya zaki ki gane so ɗaya shekara? Ke da kin gani, kin je kin dabka family planning ɗinki, baki san wanda zai yi miki ba, baki sani ba. Kin zo ibadan wani kike ma, oho, baki sani ba. Ki nema ilimin kuma ba za ki nema ba. Eh, amma kullum kina tunani, kin kwanta kina son kuɗi ya dinga zubo miki daga sama, ki samu kuɗi. So irin waɗannan iyayen, irin mu, mu ne duka round irin mu, waɗannan iyaye su ne yau za mu yi mai a society? Ku gaya mu, ku gaya mu. Yau gashi nan muna kuka. Wani addu'a kika yi tun muna jin ana Boko Haram, kidnapping, bandits? Muna jin ke tun ana gani a film, mu gana bindiga go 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 a film, ana film ba a ce ana action film, action, ana go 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 da bindiga, har muka fara ji ta garin ta kudanci ko ana yi, ana yi can, wasa wasa ya shigo can. Ki so ki ga a ɗebi mutane masu rai ana yanka su, jini na zuba, ana tura su a rami.